العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربهم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، ga mu a wannan anguwa ta Minannata bisa jagorancin uwayenmu su Malam Abubakar Marafa Silami da ainihin wato Honorable Shinaka da sauran 'yan tawaga, shugabanni na local government su Dr. Murtala Hanafi, Malam Hamis Muhammad Alaramma Filaure da daukacin 'yan uwa da suke wannan aiki. Allah subhanahu ta'ala ya karɓa muna, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Dan uwa malami da ya gabata, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya koya mana sallah. Allah Ubangiji ya azurta mu da gyarawa wuraren da muka ji kuskure, Allah ya sa mu gyara, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ramma, karatun da za mu yi ababe ne guda biyu za mu yi magana. Abu na farko, jan hankali zuwa ga su kansu malamanmu masu wa'azi, masu shiga lungu da saƙo, birane da ƙauyuka, cewa duk sa'ad da aka samu dama a ƙara mai da hankali kan abin da ya shafi aƙida. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura sahabinsa domin ya je yi da'awa, sai ke ce masa, amma idan ka tafi, ya kasance abu na farko wanda za ka kira su zuwa gare shi, ya Ma'az, shine shahadatu Allah ilaha illallah. A fara karantar da su tauhidi, a taɓa aƙida. To haka ma waɗanda suna cikin musuluncin, duk sa'ad da za a yi magana da su, to ya kasance ana yi ana nanata musu kan abin da ya shafi aƙida. Amma abin haushi, yadda za a ga yanzu wannan social media da Allah ya kawo muna, maimakon mu yi amfani da ita wurin yada da'awa da isar da saƙo da inganta aƙida, sai ga mafi yawa da zarar mutum an ka ajiye mai kyamara, to raddi ne za a yi, challenge ne za a yi. Wannan wallahi ba daidai ba ne. Ya ku ‘yan uwana ɗalibai masu wa'azi, duk sa'ad da an ka samu dama za a yi da'awa, to wallahi akwai buƙata a karantar da mutane tauhidi, a koya ma mutane sallah, a yada aƙida ta tauhidi. Wayanda ba mu ba fa suna nan suna ta ƙoƙarin yada miyagun aƙidunsu. Ka ɗauko aƙidar nan ta ainihin wato ‘yan ƙalaƙato, suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta ƙoƙari su yaɗa mugun aƙidarsu, ‘yan Shi'a. Amma kai da Allah yi ma arziki ka tsaye akan sunna, to a hitabutun wanda akan wata mugun aƙida ta zo, ka karantar da al'umma, ka iyar da saƙo, ka nuna musu tauhidi. Idan Annabi Muhammad, shugaban masu tauhidi, zai aika mai wa'azi ya ce in ka tafi, abu na farko kira zuwa ga tauhidi.
A tabbatar musu da aƙida, su yi imani babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta da haƙƙi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. A surar Hudu da Allah na ba mu labari su Annabi Salih, su Annabi Shu'aibu, su Annabi Hudu, duk annabawan nan da Allah aika, abu na farko da suke gaya ma al'umma shine ku bauta Allah shi kaɗai. Kaga wurare a Qur'ani.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kun ji Annabi Nuhu, Allah ya ce lalle mu aike da Annabi Nuhu zuwa ga al'ummarsa. Tasa jama'a da aka aike shi wurin su, abu na farko da ya fara ga mu shine ku bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Shine mafi, shine yake da haƙƙi da ya cancanci a bauta masa shi kadai. Qualities na bauta Allah shi kadai ya da su, babu wani wanda adda su sai Allah shi kadai. Misali halitta, kai kanka Allah ne ya halicce ka, ashe wanda ya halicce ka shi yake da haƙƙi na ka bauta masa shi kadai. Ka ɗauko ababen halitta, babu wani, ka ɗibi sama da ƙasa, babu wani mutumi wanda ya taɓa da'awar cewa sama tashi ce shi ya halicce ta. Ba wani aljani, ba wani abin halitta, duk sama da ƙasa gaba ɗaya an ban ma Allah kayanai. Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, kadiba yanzu ga yadda dare ya shigo, babu wata hayaniya, babu wani tashin hankali, kwatsam mun haka kan duhu ya shigo. Haka an jima kaɗan an yi as-salatu, an gama sallar subahin, kwatsam sai ga ainihin wato duhun ya jaye, haske ya fara shigowa. Ashe akwai wani wanda ka wannan aikin. Wane ne wannan? Allah subhanahu wataala. Yanzu ga ɗan haske ɗaya ne muke so, an kunna janareto, ga yanan kana jin hayaniya, kuma hasken bai taka kara ya karya ba. Ku da a can ba ku ganin huskokin kowa tiryan tiryan, mu da annan ba mu iya ganin huskokin ku gaba ɗaya. Amma kadiba yadda Allah ya yada rana ƙwaya ɗaya ce, duk duniya ta haska ko ina. Ashe mai wannan aikin shi ya fi cancanta a bauta mishi. Ai a wani da Allah na ba da labari na cewa akwai aya abin lura a cikin halittar sammai da ƙasai. Akwai aya abin lura da yadda Allah yake tasrufi, ake caccanzawa, rana ta jaye, duhu ya shigo. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce a cikin halittar sammai da ƙasai akwai aya, da kuma yadda ake samun saɓani, caccanzawa tsakanin dare da wuni. Allah ya ce akwai abin lura ga ma'abuta hankali, masu hankali. Kadiba ƙasar na yadda Allah ya shehida ta, har yanzu ba ga aza mata wani abu ta lutsa ta ce ba ta ime ba. Ku yi gidaje, ku hau da bisashen ku, ku yi duk abin da kuke so, Allah ne ya shehida muku ita. Ashe wannan da ya shehida wannan ƙasa shine abin bauta shi kaɗai. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu bauta Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Kana samun mutum a baki yana faɗin yayi imani da Allah, amma da wata matsala da za ta same shi, wallahi zai ɗauke matsalar na wurin Allah ya ce wasu ne sun kai mai ita. Mutum ne gida ne ya kama da wuta, gida ne ya ƙone, an kai hasarar dukiya, amma sai ce ana ganin wutan nan wani aljani na ya hura ta. Sai a ce a kira mallaman cibbo su zo su diba, ai gidan na ainihin hilin nan na wata aljana na. Shekara da shekaru kana ciki, Allah ya tsare maka. Yanzu Allah da ya alƙawali zai maka jarabawa, ya yi jarabawa, maimakon ka yi imani da jarabawa, ka bari ka samu lada, ka yi imani ka ban ma Allah. In ka ban ma Allah, wallahi zai baka fiye da abin da ya gidan nan da ka rasa. Amma sai ka ta yanzu ba aikin Allah ba ne, wasu ne sun kai maka. Ina imaninka? Idan an yi mai sata, waya ta yanka ɗauke, duk wani boka da an lungu da sako sai ya zagaya gida ne, mallan a ɗauke mai waya. Me ya so a yi mai aiki? Gabana wani gida an shiga an ɗauke mashin. Mutum da shi an kai sallar subahin, sai ya miƙe ya ce an yi mai sallar subahin, da sallar subahin sai ce an ɗauke mai mashin. Nan cikin masallaci wanda da shi mun ka sallar subahin, sai ce a alhaji, ai bari mu tafi can gidanka, abin da nake so dai in ɗibi ƙasar gidanka inda ɓarawo ya taka. Kaga yanzu ya rasa mashin, kuma ana ƙoƙarin a raba shi da imani ne.
Akwai wani malamin tsibba a nan Sokoto, an taba sace mai mota. Babban malamin tsibba ne, duk abin da ya samu da mata da 'yan siyasa ana guguru zuwa gidanai. Ran na yi wani aiki mai gwaɓe, ya samu wasu mazan kuɗi sai ya sayi mota. Lokacin ana ce mata motar masu hali, me sunanta? Hala motar masu hali ko? Sai ya sauta. To mallamin tsibba bai da gareji gida ne, waje kaji ta. Ya dawo zagaye da daddare, sai ya faka ta, an ka ruhe, an ka sa tanhol an ka ruhe, sai ya shiga cikin gida. Ko da mallam ya hito su bayan an ɗauke mota, wallahi. Su bayan ɗin da mallam abbe bake na ya da zaune. Ko zo akar makalla, subhanallah, ya ce a kwantar da hankalinku, ai wannan mota yau wata rana ce, yau narba, to na ba ku Alhamis, da wannan mota zan je masallaci Juma'a. Aiki an yi an gama, shikenan. Ba dai ni ba, wallahi wannan barawo asiri ne ya gama tonuwa. Har yau da nake magana, fiye da shekara 10 motar nan bata dawo ba. Yanzu da Allah da yana da magani, missa ma za a ɗauke motar? Wanda kwana ka ɗaukewa yana ta yana hanzari yana tusa an sace mota, wai shi buƙatar kaka tasowa ka sheƙa wuri ne. Wanda ya kasa amfanar da kai ne, to ina kai ina zuwa wuri ne wurin kai buƙatar ka? Kai wallahi ka dogara ga Allah. Allah ramma ya kamata kana motsawa mana.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal ala alhayy, ku dogara ga Allah alhayyu rayayye wanda la ya mutu, baya mutuwa in ba gane ba. Duk wanda kan riƙe wanda ba shi ba, sai an waye gari ya kasa ya mutu. Kowane na. Amma da ka dogara ga Allah, shi yana nan rayayye, ba yi wata safiya ba wadda babu Allah, kuma wata safiya ba za ta zo ba a ce babu Allah. Yana nan da'iman kuma bai kasawa ga biyan bukatun bayi nai. Ba tenuwa a gare shi ba. Yana iyawa kuma ya saba yi kuma zai yi maka. Missa baka buƙatar shi maka, missa ba ka kai koken kauri nai. Duk wanda ba shi ba kuma bai da wannan qualities. Allah subhanahu wataala in kana roƙo ne kana kamai matsalolinka, to kana ƙara girma da ɗaukaka da matsayi, nan ne kake iya zama waliyin Allah. Amma yi babana Honorable Shinaka, akar makalla, kai hankuri, da zan zo wuri ne a gama wa'azin nan ce akar makalla, wallahi ina buƙatar na mai yaban 5,000. Jibi Monday in sai ka zo an ce a Honorable sa, wallahi an koma makaranta, magana ɗiyanka jikokinka har yanzu ba a biya school fees ba, ban 20,000. Wani sati in dawo ce wala ai yaro na gudana nan babu lahiyar, Allah ka taimaka ya ban 5,000. Gobe da na yi kwana zai ce ku ce wa zaban nan, sai ya ɓoye. Wani ko ba haka ba ne? Eh, ya ce abin yayi ba maza baka da kunya. Amma shi Allah in kana roƙo ne, lokacin kake ƙara matsayi da daraja da muƙami da ɗaukaka wuri ne. Daga cikin hanya ta samun ɗaukaka shine ka matsa ma Allah da roƙo, ka roƙe shi, bai maka gori, abin da a hannu ne bai ƙarewa. Annabi ya ce da za mu ta duk mu roƙi Allah na farkon mu, mutanen mu da aljannun mu, kowa ya haɗe a biya mai. To da za a sanya allura a cikin teku, da wannan allura idan aka ɗago za ta rage yawan tekun nan, to da za mu rage a taskar Allah. A Jaziratul Arab shugaban ƙasa ne ya je harami yana ɗawafi, sai ga wani malami daga ƙasarsu. Ya yi ta kiran malamin, malami ya je, malami ya ƙi zuwa. Shi ne ce malam ina son gane ka. Ce to kaga yanzu muna nan ina ɗawafi, bari in gama. Ya gama ya yi sallah raka'a biyu bayan makama Ibrahim. Shugaban ƙasa ya ce aka maka ya za a yi, na son magana da kai, tun can ƙasar maka ya ce a ranka da dan jira ne. Shugaban ƙasa ya koma waje yana jira, malam ya gama raka'a biyu bayan makama Ibrahim, yayi addu'a, yayi addu'a, ya sha Zamzam, sai ya fita. Ko da ya je ga shugaban ƙasa tsaye da muƙarrabai, ministoci, jami'an tsaro yanda aka je da su. Sai shugaban ƙasa ya ce to dama tun can ƙasar mu na yi ta kiran ka baka zo ba, kuma mu a gwamnati muna son mu taimake ka, mu je ko akwai wasu buƙatu wanda ake so ka yi muna, wanda muke iya yi nan tun nan birnin Makka mu yi su, wanda sai mun koma can ƙasar mu kuma mu yi maka su. Sai ya ce a'a ranka yaɗe, ai ni duk buƙatu na na haɗa mai wannan ɗakin. Kai fa kana yi haka nan? Karama kallahu. Awo. Ko mallami na bai haka nan, sai wanda Allah ya zaba. Ce to dama motar mu ta wa'azi ta kasa, Muna buƙatar kayan sauti. To amma shi wannan ba Allah ce duk buƙata a faɗa ma Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare da akwai buƙatun da ina iya roƙon malam Silamin ce aka maka laro Allah a yi min kaza, ba laifi ba ne, amma saboda tsananin imani, yawan imani, suna ganin babu wani wanda ya kamata su roƙa in ba Allah ba. Duk abin da aka so a bide shi ga Allah. Kai ma gwada haka nan, wallahi in ka miƙe da addu'a sai ka sha mamaki. Da nesa can Allah zai koro wani daga wata uwa duniya ya zo mai nan nata don ɗaya shi ma walfiya shi biya buƙatar ka ya wuce. Wani bawan Allah ya ce wallahi ina tafiya, yana tafiya a mota, haka ɗai ya faka, ya ce ba zai sayi komai ba, haka ɗai ya faka, sai ya hidda waya yana ɗan diddiba yana chatar. Ya ce haka ya tara kai, sai ga wani bawan Allah wanda ya san shi yana tafiya da ƙafa, ya haɗa zuwa bai da ko naira. Ya ce wallahi sai ya ɗeba kuɗi, ya ce magaji salamu alaikum, sai ya miƙa mai. Yana miƙa mai kuɗin nan sai buga mota ya wuce. Ya ce sai bayan ya wuce yake tuna, wai Allah ne mini wa'azi, Allah ya dakatar ni domin akwai wani bawa ne ga yanan tahe, in tsaya in bashi na ce wani. Amma kai maula haka ga sunan eBay ga sun yawa, wani ga Facebook, wani ga WhatsApp, wani ma account ne shika rubutuwa shi na turawa a taimaka. Wani 'yan siyasa, ga munan 'yan siyasa mu 4 years back da sun ka wuce, wasu na aga Facebook, yanzu wannan tunawa wasu ne ake azawa, ai billahi allazi kaf babu irin wani, kuma ƙarya ya kai. Munafikin Allah, zuciyarka ta mutu. Dan siyasa ya baka waya Android, ya baka 100,000 na data, ya tura ɗanan Ingila yana digiri, kai a cigar fafatawa. Ko da yaka dawowa, ofa na nan Najeriya ne, CBN ko ainihin wato wata babban ma'aikata. Kai wallahi ka tashi ka bi wurin Allah sai ya baka duk abin da kake so, faɗa ma Allah. Sai matsala ta biyu, saura matsala guda. Matsala guda, ina nema alfarma a ban ko minti 10 malam, shine sako zuwa ga shugabanninmu, tun daga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmad Tinubu, Allah ya taimake shi. Wanda an ce amin ba. Da duk wanda Allah ya ɗaura ma nauyin al'amarin shugabancinmu, ministocin tsaro, shugabannin sojoji da gwamnoni, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, su ji tsoron Allah. Wannan ƙasar yadda ake tafiya yanzu ba daidai ba ne. Kuna da labarin, kadiba front page na BBC, suka ce a jiya a Niger State 'yan ta'adda sun yanke mutane kamar kaji. Haka za mu ci gaba a wannan ƙasar? Kadiba abin da yake faruwa a gabacin Sokoto, kadiba abin da yake faruwa a Niger. Last time I was in Niger, muka ɗan tsaya wani wuri saboda matsalar mota. Da gudu sojoji suka zo suka ce maza maza mu wuce wannan hanya da muke, each and every 24 hours sai an yi kidnapping. A Shanga in Kebbi State, wani gari Shanga yana kusa da Yawuri, kun gani abin da aka ruwaito ana yadawa. 'Yan ta'addan yanzu suna ganin ma a halbi mutane da bullet an yi hasarar bullet, yankan rago suke wa bayin Allah. Kana gani ga Facebook ana gwadowa abin da aka yi a Shanga shekaran jiya, ga gawan mutum ga kai ne daban, sun yanke yankan rago. Wannan ƙasar haka za mu ci gaba? Shugaban ƙasa, tun daga ranar da an ka zo kamfe an ka koma Abuja an yi nasara, har yau ba a dawo ba, kuma an manta da talakawa gaba ɗai. Abin da ya faru a Niger bai kamata ministan tsaro da shugabannin sojoji da shugaban ƙasa duk kowa ya resigning ba, in ƙasar da aka san girman jinin ɗan adam ne? Ba wani mutum da za a zubar da jininsa a Najeriya face wallahi sai Allah ya tambayi shugabanninmu, ya kun kai an ka zubar da jinin ɗan adam mutum ƙwaya ɗaya? Wasu satuka da suka wuce na gama huɗuba, sai wani ya ce mini, "Malam, ka yi muna addu'a don Allah, a yi sanarwa, a yi muna addu'a, garinmu 'yan ta'adda sun koro kuma gada ta yanke, ga 'yan ta'adda suna halbi, mata da ƙananan yara na gudu, gadar da za a tsallaka kuma ta zube ta faɗa." Yanzu a Najeriya haka za mu ci gaba? Shugabanni, ba ku jin kunya, ba ku jin tsoron Allah. Jibi kuma ana ta shirye-shirye cewa jibi ga 2027 nan, maganar zaɓe da ya gabansu.
Wallahi da yadda shugabanninmu suke shirin cin zaɓe wata shekara mai zuwa 2027, da haka suke shiri da ɗamarar yaƙin 'yan ta'addan nan, wallahi da an samu sauƙi. Dukkan ga an jawo an riye ana mitin, ana magana wane ne ɗan takara, ya za a yi in sake cin zaɓe. Kun manta da mutanenku. Yanzu ɗan Najeriya ba maganar karatu ba, ba maganar ruwan sha ba, ba maganar magani ba, ba maganar noma ba, ba maganar hanya ba, maganar ɗai ya zauna lahiya ba ku iyawa. Ina ƙur'ani da kuka rataya kuka yi rantsuwa da Allah za ku kare rayuka da dukiyoyin mutane? Kuma a constitution wannan shine primary duty akan dukkanin wani wanda an ka zaɓa, ya kare rayuwa da dukiyar al'umma. Wallahi kun faɗi jarabawa. Zero. Zero. Jibi menene za ku zo ku haɗa mutane? Da wani idanu za ku kalli mutanen Najeriya? Na ga bidiyo ana tambaya da ana hira da wani yaro ɗan ƙarami, bai wuce shekara 7 ba. Aka ce mai, "Ina babanka?" Ya ce an kashe. "Ina mamakka?" Ya ce an kashe. Aka ce, "Wa ya kawo ka wannan gari?" Ya ce wata mota aka sa shi aka kawo aka yi suwa cikin gari. Bai da uwa, bai da uba, bai da kowa, shi kadai, yaro ɗan shekara 7. Yanzu shugaban ƙasa, ina za ka je da haƙƙin wannan yaro? Irin wannan yaro a Najeriya sun fi su 100,000. Ga mu nan a arewa, duk inda ka tsaya 'yan gudun hijira ne. An mayar da mutanenmu mabarata, garinsu bai zaunuwa. Last time a nan kusa gare mu akwai garin da sun yi gudun hijira, sun yi gudun hijira, sun shigo wani babban gari, sun taba zama, suka ga zaman ba zai yi ba, suna da raƙuma, suna da gero da shinkafa, bari wasu su koma su kwaso abincin su dawo da shi. Sun je sun kwaso abincin, saman hanya an ka ainihin wato tare su, an kai musu yankan rago. Wallahi wannan hanni na je gaisuwa na ma wani gaisuwa wanda a cikin mutanen da aka yankan rago akwai 'yan uwa nai. Haka za mu ci gaba? Ba za ku yi nazari ba? Idan 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfinku, sulhu ne za a yi, a yi musu duk abin da suka so, su ƙyale mutane a zauna lafiya. Idan ba su fi ƙarfinku ba, ku yaƙe su. Idan bandit kidnappers suna da naira 100,000 na sayan makami, muna tunanin gwamnati ta yi ƙarfin naira miliyan 1 na sayan makami. Idan jami'an tsaro ne babu, why not ba za a yi recruiting matasa ba? Ga sunan birjit babu aikin yi, a ba su training, a kama a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙi wannan ta'addanci. Kaɗai a zauna lahiya. Ɗan Najeriya ya bar maganar wuta, ya bar maganar ruwa, ya bar maganar magani, ya bar maganar asibiti. Babu alaƙa tsakaninmu da shugabanninmu. Kawai an koma Abuja an zauna. In bai da lafiya ya yi Dubai, ya yi Ingila, kawai shikenan. Kuma duk wannan alfarma, alfarmar talaka ne wanda ya yi zaɓe, shine yanzu aka tozartar da rayuwar shi. Wallahi wannan al'amari ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah. Duk gaba ɗansu sai kusan mutuwa. Alaramma. A to shugaban ƙasa kwana nawa sun ka rage mai? Ko babu komai. Duk ministocin nan kowane su ya yi shekara 60. Wanda ya shekara 60 shi ya san ya kusan mutuwa. Ko fom an ka ba shi ya rubuta ya sake wasu shekara 60, wallahi bai yadda. To don me za ku lalata lahirar ku saboda duniyar ga da ba bakin komai ba? Kwana nawa ake yi? Idan kiyama mijin aure zai tashi, Allah na zargi ne kan amanan mata te da ɗiya nai, ina labarin kansila, ina labarin ciyaman, ina labarin ɗan majalisa, ina labarin sanata, ina labarin gwamna, ina labarin shi shugaban ƙasa? In mun tafi kiyama ana kiyasta a Najeriya mun hi mu miliyan 200 gaba ɗaya, kowa na da haƙƙi akan shugaban ƙasa. Faɗa mana ya zai yi farfajiyar kiyama. Wallahi babu abin da zai raba shi, babu abin da ya sa ya wanye lahiya, shine sai in yayi iya abin da zai iya yi. Abu ya ƙarhi ne, shi Allah shine alimul gaibi, ya san yayi duk abin da yake iya yi, abu ne ya ƙarhi ne. Amma shugaban ƙasa bai cewa babu tsaro. Ka taɓa, alaramma, ka taɓa ganin convoy na shugaban ƙasa? Ba ka taɓa gani ba ko? Sai ka ga jami'in tsaro wanda baka ko san suna ne ba. Bai yiwa a Najeriya shugaban ƙasa ya tsare kai ne, gwamnoni sun tsare kawunansu, ministoci sun tsare kawunansu, duk manyanmu sun tsare kawunansu, gidajensu kayi kaɗan kama zo kusa da gidajensu. Kilometers da yawa kamin ka iso an gane ka, jami'an tsaro sun gane ka.
Amma al'ummar da suka sanya ku cikin wannan alfarma, cikin wannan ni'ima ta hanyar zaɓen ku, kun tozartar da rayuwarsu, wallahi kun ji kunya. Muna addu'a Allah ya ba su iko su gyara. Allah ya ba su iko su gyara. Allah ya tilasta su su gyara. Duk wata hanya wadda za a bi domin a kawo matsalar wannan tsaro, Allah Ubangiji ka taimake mu a ɗora a haukan wannan hanya, a samu gyara, hanyoyinmu mu samu aminci, garuruwanmu mu samu aminci, gidajenmu mu samu aminci. Wannan haƙƙi ne da ya rataya akan shugabanninmu. Allah ya ba su ikon su gyara. Allah ya ba su ikon su gyara. Allah ya ba su ikon su gyara. Bayin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daga cikin mutane akwai wanda da zai yi rantsuwa da Allah, da Allah ya barrantar da shi. Kada mu kasa, kada mu ɗaya da kwaɗaya daga rahama Allah, kada mu ce shikenan an haɗa matsala. Mu tashi mu yi ta addu'a. Allah yana nan, Allah yana jin mu, Allah mai biyan buƙata ne. Ba mamaki nan wannan wurin akwai mutum guda wanda yana da girma wurin Allah, in ya roƙi Allah, wallahi sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah na da hanyoyi daban-daban na kawo mana. Allah na iya jefa faɗa da yaƙi da gaba tsakanin waɗannan 'yan ta'adda, duk su kashe kawunansu. Babu yadda Allah bai iya ba. Allah na iya turo musu cuta duk ta halaka su. Allah na iya sa shugaban ƙasa ya sa a jawo ɗaki a ruhe, a yi mitin da gaske, a hita a yaƙe su, duk a dawo an kashe su. Babu yadda Allah bai iya ba. Allah na iya waje da waɗannan shugabanni ya kawo mana wasu waɗanda za su yi da gaske. Allah Ubangiji ya yi muna magani. Allah ya tausaya muna, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya tuha muna asiri. Wannan aiki da muke, Allah ya karɓa mana shi. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.